Farko tunatarwa ce, wani dan uwa ya tunatar da ni cewa lokacin da muke fassara suratul idza waqa'at alwaqi'a wajen fi sidrin maqbul, na fassara sidr da cewa wato ainihin bagaruwa a madadin magariya. Allah ya saka masa da alheri. Wato ba bagaruwa ba kenan, magariya ce, magariya kenan ne sidrin maqbul. Duk da cewa akwai waɗanda suke masu fassarar hakan suka fassara da bagaruwa, amma gaskiya fassaran magariya din ya tsaya. Wannan kuma yana cewa Ubangiji ta Allah ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Yace ya taɓa yin abin da ya saba wannan ayar, don haka yake son a yi masa adalci, a faɗa masa ko a yi masa hukunci da ya dace da shi kafin ya mutu gobe kiyama. Kuma yana neman ni da zan yi masa wannan hukunci. To kaga ka faro aiki, kaga nan ka za ta yi ta'amu. Ni kan sai dai ba ka fatawa, amma ba ni zan kama kai maka bulala ba, sai ka je kotun musulunci da an ce an fara aiki da shari'a musulunci da kai da wata Ramadan nan an fara ko? Wato da ka'ida yan uwa, da ka'idar addinin musulunci, idan mutum ya aikata laifi na zina a inda babu wanda ya sani sai shi, malamai sun yi saɓani, shin ya je ya gabatar da kansa kotu a yanke masa hukunci shi ne ya fi, ko kuma a'a ya tuba tsakaninsa da Ubangiji, tabbatacciyar tuba, tuba tawbatan nasuha, wannan ya fi masa. Waɗansu malaman na ganin inda mutum zai ɓoye tsakaninsa da Ubangiji ya tuba ya yi nadama akan mugunyar aikinsa, to shi ya fi. Mai yawa sauran rayuwar da ta rage masa zai iya ayyuka na alkhairi masu tarin yawa, rufe rufe linki linki na wannan mummunan aikin da yi, har yanzu da cikin waɗanda ake kira innal hasanatu yuzhibuna sayyi'at zalika zikra lil zakirin. Waɗansu malaman suka ce in ko mutum na da ƙarfin halin da zai iya zuwa kotu tabbatar da kansa, to idan ya je ba laifi ne ba. An fahimta ko? Wannan cewa lafazin kafi yana cikin sunayen Allah? Ba ya ciki. Yace ya kafi, waɗansu suna addu'a suke ya kafi. Wato ba a tabbatar ma Allah suna sai abin da ya zo cikin Alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi a cikin sunan Allah ba a yi ijtihadi kuma ba a yi kiyasi, dole sai nasi daga Allah ko manzon sallallahu alaihi wasallam. Wani ya rubuta cikin harshen Larabci yace me za ka ce game da malamin nan Muhammad ibn Ali as-Sabuni? Yace domin na ji waɗansu suna sanya shakka game da aqidarsa, musamman yana an ce yana yin tawili na ayoyi na sifat. To amma ni kuma ɗalibin ilimi ne, ina yawan karanta littattafansa kamar littafin Rawa'i wal Bayan, kamar littafin sa Min Kunuz Sunna da wani littafi na littattafansa. Gaskiya ne abin da kaga an faɗa, wato Muhammad Ali As-Sabuni malami ne masanin ta fuskar shari'a, amma a aqida wato ba da aqida ta gari tsakani da Allah. Abin da yake zana wa cikin littattafansa aqida ce da ta sha bamban da aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Idan ce Ahlus sunna wal jama'a, aqidar sahabbai, aqidar da take kan Qur'ani da hadisi. An fahimta ko? Kamar yana da littattafai waɗanda ya goyi bayan wannan aqida da ta saba Qur'ani da hadisi a ciki, kuma littafin saboda tafasir ya shimfiɗa, ya baje kolin ash'ariyanci ne gaba ɗaya, ya soke aqidar Ahlus sunna. Duk abin da ya shafi ayatul sifat tawilin sai yake, haka ahadithus sifat. Wato abin da ya baka mamaki ma shine idan ya koyo hadisi ya tabbatar cewa a ƙarshen sa ga wata kalma da za ta soke aqidar sa, shi da yake so gina mutane, zai yanke hadisin ya gutsure shi ya kawo shi a gutsure. Ya sa malamai suka rubuta rubuta a kansa, kamar su Jamilu Zino, wani babban malami a Darul Hadisi Makkiya, ya yi tambihatun hamma ala kitab Safwat Tafasir, kamar su Sheikh Abdullah Bakar Abdullah Abu Zaid kuma ya littafi a kansa, Sheikh Bin Baz ma ya dan tabbatar da wasu littattafansa. Saboda haka a fagen shari'a da bayanin waɗansu hukunce-hukunce za a gana da usulubi ne daɗi wajen karantawa, larabcin su mai sauƙi ne, ƙaramin ɗalibi ma zai iya karanta larabcin sa, ba ya da tasiri wajen usulubi, yana da usulubi mai daɗi, kuma akwai littattafan su masu daɗin karantawa kamar littafin At-Tibyan fi Ulumul Qur'an mai yana da daɗin karantawa ƙwarai da gaske. Kamar akwai littafi da ya akan almawari, rabon gado, yana da kyau, littafi ne ya haɗa su dan littafi haka da sauransu. To amma dai gaskiya babu wakila, wannan shine matsalarsa. Ya matsayin mutumin da ya shafa wani abu mai yanki a gaban sa, yake shafa gaban sa don ya ji daɗi, wato ya istin mai kenan, haramun ne. Ubangiji ta Allah ya ce faman ittaqa wara zalika fa ulaika humul adun. Dukkan mutumin da ya nemi ya ɗaukewa kansa kewa ta sha'awar mace, ba ta hanyar matar aure ba, ba ta hanyar kuyanga shar'antacciyar kuyanga ba, To dukkan wata hanya da ta bi maka ji daɗi ko ka fitar da mani, to wannan hanyar haramun. Sawa'un da hannunka ko wasa, sawa'un sabulu ka sa, sawa'un wani abu mai yanki ka sa, dukkan haramun ne. Da haka bai dace mutum yi ba. Wannan yake mutum ne yake aikata alfasha, amma kuma ga shi kuma Ubangiji ta Allah ta buɗe masa harkokin na kasuwanci suna tafiya daidai. To sai ji an ce a wai haka ɗin kamar ana gaggauto masa rabon sa ne na lahira ake ba shi a nan duniya. Menene gaskiyar wannan zance? Gaskiyar al'amari shi ne idan mutum yana saba wa Allah kuma ya ga Allah na ba shi lafiya, yana ba shi haɓakan arziki, to Ubangiji ta'ala na masa falala ne kamar cikin ya kamata ka ɗauki wa ka ka tuba. In ba haka ba sai a kama ka da cikakken laifin ka gobe kiyama. Amma ayar da take magana akan wanda suke moruwa a duniya, ranar tashin kiyama za a ce su azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azab al-hun bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Wannan aya tana magana ne akan kafirai. Kafirai a nan gurin sun kafirce ma Allah, sun bijire masa, sun jingina masa da sun sanya masa kishiya, amma Allah ya ba su ci gaba, Allah ya ba su rayuwa, Allah ya ba su haɓakan arziki. To ranar tashin kiyama za a ce da su ko kai riga kun tuna ku rabon kun cinye kuna duniya, an ba ku rabon ku, kun hau kun kun je duniyar wata, kun yi wane ne wane ne, kun yi more da komai da komai, da haka yau ba ku da komai, al-yawma tujzauna azabal hun. Amma Umar dan Khattab saboda gudun duniya irin na wani lokaci yakan bar waɗansu ababai na kamaliyar na rayuwa, abin da ba dole ba ne cikin rayuwa kamala ne, yake gudu nake kar a sa mu cikin waɗanda za a faɗa musu haka ranar tashin kiyama. Ba ma wannan gudu ne kawai nai ba wai yana nuna cewa dan kai amfani da kamaliyar na rayuwa ka ci mai kyau, ka sa mai kyau, ka ci mai kyau, ka yi haramun ba, ba ka haramun ba, matuƙar ta hanyar halaka ne shi, matuƙar kuma bai mantar da kai lahirar ka ba. Wannan shi kuma ya yi tafiya ne wani gari, sai ya rubuta wa matarsa takardar saki. Shi ke na aka ba ta takarda kuma ta fita ta je ta zauna har sai idda ta kare. Bayan ta idda ta kare sai ta auri wani. Shi kuma daga baya sai ya dawo, da ya dawo kuma shi ma shi da kansa ko ta hanyar waɗansu takardu ne, sai dai samu labarin cewa lallai yanzu ya nadamar sakinta, kuma yana fatan ina ma za ta fito ya fito ta ya aure ta kai. Shi ke ne sai ta da hankalin wancan mutum da suke gidansa, dan wannan zai idan ta fito ya aure ta, hakan da sai ya dace ko bai dace ba. Wato dai ka ga da gamsu da wannan mijin da biyu ba. To abin da ya kamata ka yi da baka gamsu da wannan miji da biyu ba, sai ka bi tsarin da shari'a ta ce, amma kar ta zo ta tayar maka da hankali har ya fice ta nan kansa, tunda shi yana kansa. In ta haka ta zalunci, abin da za ta yi ne sai a yi kullu. Wani na yi da addinin ka, na yarda da ɗabi'unka, amma mun zaman nan da ni da kai ba zai yi ba, dan kila ba zai iya baka haƙƙi na auratayya da ya kamata in baka ba, saboda waɗansu dalilai da ba sai na faɗa masu ba. Da haka ka haƙura ga sadakin ka cikin shi kuma ai kullu abin da yake gaba ɗaya sai ka ɗauka ki baki, in na karɓa ki ne kuma sai ki ya sauke ki, sai ki koma cikin gidan bayan kin gama idda. To wannan shi ne adalci. Amma kai ki ki sai maka tayar da hankali, tayar masa da hankali a gida, kuma sai karamar iblisi a gida, to wannan ba daidai ba ne, dan kuma ko zalunce ki. Matsayin lauya a cikin addinin musulunci. Wato ne da ma'an buga. Karanta lauya cikin addinin musulunci ya halatta. Yin aikin lauya kuma ya halatta da sharaɗin duk abin da zaka taimaka gaskiya ce zaka taimaka, kuma kada ce zaka ƙoƙarin dukiya. Saboda ya halatta kai mun lauyanci ko mun gaskiya ta, don za ta iya yiwuwa muna rigima da aiki na akan wani. Idan an je gaban kotu ban saba zuwa gaban alƙali ba, ban iya magana gaban mutane ba. Wancan wanda ya tashi haƙƙi na ya fi iya magana, in ya tashi ya jawabi ko da sa ba shi haƙƙi na, in ba ni da ko da. A nan gurin kuma da wasu kai burkan da akwai wakala a babin abin da ya shafi alqada, wato hukunci, ko yadda idan mutum bai iya magana ba, ko dattijo ne, ko mara lafiya ne, ko ya tsufa, ko yaro ne wanda ba baligi ba, ga haƙƙin sa ne dan mai masa a nan gurin ba sai wakala ba. To wajen wakala sai a samu lauya. To ga wannan yaro class ɗinsa ne, gidansa ne, amma wali ne yana nema ta kuma idan an je gaban kotu yaro ƙarami ba zai iya kare kansa ba. Sai a bai wa lauya dukkan takardu da ke nuna mallakar wannan gida. To shi kuma zai tura turanci ta kotu za a tabbatar da hakkin wannan. Wannan yayi ya ta kotun kan sakin layin da aka yi imani da shi a wajen ya tabbatar da wannan hakkin ya yi, ya halatta. Kare da gaske idan ya haka yake wannan aikin da ya laifi ne yana buƙatar a biya shi daidai wahalar da ya yi matsawa kotu da zirga-zirga da zuwa da dawowa, ya halatta karɓa. Abin da bai halatta lauya ya yi ba shi ne mutum ya yi makaryaci ne, ba ya da gaskiya, sai lauya ya biya ya cika kotun turanci don ya kare. Ya rikita alƙali da turanci na babu dole babu dalili don kawai ya kare wani mutum wanda yake makaryaci ne. To wannan gaskiya na cikin waɗanda aka yi wa idi da azaba ranar tashin kiyama. Allah ya tsare.
Amma idan dai lalle lauya zai kare gaskiya ne, duk wanda ya kira shi ko sai wanda ya san lalle yana da gaskiya zai je kare, ya halatta. Amma zai kare mai gaskiya, ya kare mara gaskiya, ya kare ƙarya, ya kare menene, to wannan bai halatta ba. Ina ga ta fahimta. Malamai na addinin musulunci sun bar fatawa kan wannan da yawa, manyan manyan malamai da kuma bincike da dama a ƙarƙashin rabita ne musamman al-fikri da dama da duk an yi fatawa kan wannan duk. Mu ne ba ma bin sababbin abubuwa waɗanda aka yi fatawa a kai. Mun riƙe da ƙoƙarin shekara 300 700 wanda sun magance matsalolin da suka dace da zamani. Ga wasu matsalolin zamanin da malamai suna ta bincike da rubuce-rubuce ko a university na Madina ko Al-Azhar University ko Malaysia ko Pakistan ko dukkan wasu ɗakunan bincike na duniya, ba ma bi. Ba ma bi. Ga email ɗin nan, majalisar malamai a garin ya kamata suna da email don saboda sadarwa ta duk wata fatawa da suka sabuwa a wani wuri a bita. Me aka ce bai dace wasu da yanayin mu nan, me rashin dace wata. Amma kuma zai yi gida abin da yake ya kamata mutum da yawa za su samu fatawa, sai mutum ɗaya ya fatawa da kafa ku duk wanda ya ga dama kuma a zauna lafiya. Wani ya ga dama sai ce duk da za su ga zaɓe ba, duk wanda ya ga zaɓe kafiri ne, wannan ya kun da Allah ko la kuma kafir kuma zalimi ne shi ke nan kawai a zauna lafiya, ba wanda zai shiga zaɓe, ba wanda zai kada ƙuri'a. To kaga waɗansu abin ne mustajaddat wanda ya kamata a sami abin da ake kira al-fatwa al-jama'iyya, a tara malamai su kalli abin da kowane sako, a nemo masa ma siyasa, a jawo waɗansu baƙaƙe na siyasa su fashin bakinsa dan malamai su fahimci abin, su kwatanta su da ayoyin alƙur'ani da hadisi, sai a fitar da natija. Akwai abin da za a faɗa ba sai an nemi likitoci su yi bayani, su yi tashkhisin sa, su suranta mana gangan jiki abu kaza menene yaya hakikalin sa yake. Malamai su ji sun fahimci eh lalle kaza haka yake, sai su ga wata aya zai dace ko hadisi, sai su fitar da hukunci a kai. Amma inda ka san hakikalin abu da aka ya kamata su yi a gangan sai ku ba da fatawa, sai ƙarshe kuma ba haka ba ne. Ina ba ta fahimta. Da haka dole sai akwai gogayya da juna tsakanin malamai na addinin musulunci da masana ta kowane fanni na rayuwa, da likitoci ne, da injiniyoyi ne, da masana ta fuskar tattalin arziki ne, siyasa, wane ne, dole akwai gogayya da juna. Sai ana haka addini ne gaba, amma haka sai a mai addini ya zama kamar dan kauye, bayan da addini zama dan kauye, mu da muka zama gida baya sai ne da dan kuka bai zai uwa su jita. Mun zama gida baya sai aka ɗauka musulunci ne da gida gida, musulunci da gida gida ba kwasawar ne. Mai hukunci yadda ya sallah bai yi kadar da yi kadar ke na ɗan sai ba da sallah? Ina ganin ko za ka ba da yawa in sai ba da sallah. Matukar dai abin da za a ce yayi, wato ya saba sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ita kadar kan ba wajibi ba cikin sallah. Ku fahimce mu da kyau. Kaga ko alwadu ba wajibi ba cikin sallah. Fadila ce, dukkan wanda yana da wannan ladan, wanda bai da sallah ta yi amma ya rasa ladan da ya kamata a samu idan an yi saboda ko idan an yi alwadu. Mala Abubakar ma ka yi ta fage na jin ko kuma ko ne ko ne. Da kuma tambayar ta kullum da kullum shine cewa wai ya halatta gidan bid'a sallah ko bai halatta ba? Ka san kun duk shekara ban yana tambaya. Ya halatta, ya halatta gidan bid'a sallah. Imam Bukhari ya yi babu akai, babin halaccin bin al-maqtul dan bid'a ke da kuma fasiki yana bin sallah ko ba abi. Sahabbai sun bi azzalimai sallah kuma sun bi yan bid'a sallah. Abin da ake buƙata sun iya sallah su kuma suka bi. Dukkan wanda yake ba za a bi dan bid'a sallah ba, to shi wannan aikin da yake ne bid'a. Haka sai da za a yi mutum ya faɗa. Idan an ce ga Ahlus sunna ga dan bid'a, ba ma ko mukarna da zaka da Ahlus sunna ya shi ya kamata ka bi, amma haramun ne bin dan bid'a, ba ka da hujja. Eh, to menene bambanci tsakanin bid'a da bid'a kuwa? Ka san akwai mun sha da a cikin fatoyin baya inda za ki kasa ɗin baya ana cewa akwai bid'a karama, akwai bid'a babba, akwai bid'a mai kafirtawa, akwai bid'a mai fasikantarwa. Wallahi daga babin bincike mun ko tabbin ne mai ilmi kalam. Manzon Allah ya saka aji da kullu bid'atin dalala. Ba wai girman bid'a ne zai sa mai mutum kafirta ba, kan kansa ne zai sa shi kafirta ba. Ya danganta da an kisar masa da hujja ko ba isar masa ba. A nan gurin kafirta ko rashin kafirta. An isar masa da hujja ta hanyar da ta dace, ya fahimci hujjar, ya gamsu hujja ce, amma ya kangare ya ci gaba da yi, to a nan gurin zai kafirta kenan. Ba isar masa da hujja ba, yana da shubuhat, yana da ta'awilat da yawa da zai fake da su. Mai wa'azin da ya yi masa inkari ya kasa gamsar da shi da dalili, ba ka da hujjar kafirta ko mun girman ka. Amma da aiki da yake ne wato ka gane wani abu ne a hadisin da ake kawo cewa dukkan wanda yake bin dan bid'a ba a karɓan azumin sa, ba a karɓan aikin hajji sa, ba a karɓan kaza kaza, ya farju min al-islam kama ta farju sha'ratu min al-ajin. Hadisi ne da ifi, ba ne sai ga Ibn Majah ba, hadisi ne da ifi.
Wannan shine kwakwalar hujjar wanda aka kira.
Malam, sai matsalar da muka yi jiya. Za ka ga mun yana cikin yaki al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar babu a.
A'a, wannan ai daban, yanzu wannan maganar sai sallah. A'a, ba haka ba ne ba. Ka gane, idan zan faɗi fatawa sai na karanta ta, kowa ya ji zai ko ga fatawa. Maganar cewa mutum ya zauna kuma ya ce ya dan gida inkari, wannan kuma daban. Na shi daban. Amma dan gida ba ya masa inkarin gida ba, ka ya za ka da shi kenan? Bai sani ba. Kama kana Allah bi yulla kalam da ga da mata da lahu ma takun ومن يفسد الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير من بعد ما تبين له الهدى وفي حتى الآن لم يتبين له الهدى. Muna abin da cikin Islam ke magana ko Ibn Taymiyyah. Wallahi duk yadda za ku yi, duk yadda za ku yi, kun gane ko? Ni dai idan na karanta abu na fahimce shi, tasirin mai saurare na ba zai lankwasa ni ba in bi wasu. Kun fahimce ni da kyau? Amma bayan an tattauna kun gamsar da ni da wani dalili, to shi ne magana. Amma kar ku ce ai an gamsar da ku da biyu, ai an gamsar da ku da biyu, waye gamsar da ku? An gamsar da ku, amma da suna gamsar da ku ba. Domin daɗa ana wa'azi ba mu hanyar da aka yi don wa'azi ta zama daidai. Kanan da cikin wa'azukan da aka akwai wanda zai sauka a gari mutum limamin garin nan kafiri ne kai tsaye da babban abin da zai fara buɗe magana ku da shi kenan. Yanzu wannan limamin kan tabbatar da hujja kenan. To ka gani? Ko mutum ya sauke shi ya fi kafiran garin nan, ya fi mushrikan garin nan, ya fi dan Allah ya zama wa'azi ne. Bambanci da wannan kalan da magana ta ɗan kama ko ɗan gangara kasuwa ba da yawa. Amma idan mutum ka sauka za ka yi masa wa'azi, ka fara yi masa magana kan abin da kuke ittifaqi. Ya tabbatar kila kake da musulunci, sai kai inkarin bidiyoyin da suke yan sanyi. Duk yi ce yana da hujjoji ya kawo. In zai faɗa ƙarfe da ya faɗa. Ko zai kawo hujja. Don yadda yake faɗa shi ne mara hujja. Ina fata an fahimta. To amma irin wannan abin da muka yi, alal hakika akwai waɗanda sun san gaskiya cikin malaman bid'a da gangan su kan gari, wannan ko suka da hukunci na akan dan sun gamsu da hujja sun tabbata ne fa. Amma mafiya yawan su ba 70 zuwa 80 cikin 100 ba inda yake wa an isar musu da hujja ko kwalar hujja. Allah ka ni wannan suna yi da wancan dan zafi ne ko wanda yake cewa mai tace tafi za ta yi azumin tsofaffi, sai yake mata azumin tsofaffi babu kyau. Sai ta ce ita gaskiya ba ta gamsu ba. Ya ce kuma ya taɓa ji a nan masallacin an yi wazi cewa azumin tsofaffi babu kyau. To shi ne ke a sake yin ta don kila ta ji ko a sake ko ta ji a talabijin. Gaskiya ne azumin tsofaffi ɗin nan da ake cewa azumin tsofaffi babu shi cikin musulunci. Ko mutanen da suna kiran azumin tsofaffi wato suna nufin azumin da ake cikin watan Rajab. To shi kuma babu wani yanki sun ga cikin da Allah ko manzon sa wanda ne cewa a zo cikin watan Rajab ake bance su da yin azumi. Watan Rajab ba da bambanci da sauran wata. In ka ga dama ka azumin nafila, in ka ga dama ka ci. Asali ma abin da yake cikin Sahih Bukhari, watan da manzon Allah ya fi yawan da azumin nafila a cikin da kowanne shine watan Sha'ban. Tare da haka Aisha ta ce manzon Allah baya azumin sa gaba ɗayan sa. An bayyana ko? Wato ina son ku fahimci matsaloli, idan muna son mu fahimci matsaloli kar mu ɗauki littafi ɗaya ko biyu ko mu karanta, mu wasa a binciken mu. Idan aka ce Ahlus sunna wal jama'a, wato wata hanya ce da aka sata kake samun goyon bayan Qur'ani da hadisi, kuma akwai wasu mutane da suka bi ta a farko, akwai aji na farko, akwai aji na biyu, akwai aji na uku. Mu yanzu yan aji na 14 ko aji na 15, idan muka fahimci wani abin da aji na ɗaya da na biyu da na uku ba su suka fahimta ba, muka fahimci kishi na su fahimta ya fi daidai na su daidai. To duk abin da muke so mu gina, sai muka cewa a lokacin sahabbai aka fara samun yan bid'a, a lokacin sahabbai aka samu tsawari, a lokacin sahabbai aka samu shi'a, aka samu kadariya, aka samu murji'a, duk waɗannan sun yi zamanin sahabbai. A lokacin tabi'a aka samu mu'tazilawa, duk waɗannan sun yi zamani da manyan farko. To yaya suka yi mu'amala da su? Sun bi su sallah ko ba sa bi su sallah? Sun kafirta su ko ba su kafirta su ba? Wannan ita ce tambayar da kowa kamata da kansa ansa. Don yanzu idan ka ɗauki misali wani na ɗariƙar Tijjaniya, wani na ɗariƙar kadiriya, wani na wane ne, ka ɗauke su ka haɗa shi da mu'tazilawa. Idan aka zo kai kuma wani zancen na mu'tazilawa, sai ka tunanin ya za a nuna wannan zancen da yi ƙoƙarin ba dan matakan musulmi ne.
Ko na murji'a ko na kabariya ko na wane ne, amma yaya magabata cikin sahabbai ko tabi'ai suka mu'amalance su? To a nan ne za ka fi kusantar rayuwarka. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake nufi da wadannan biɗa, yake cewa wallahi in ni kudurce wannan aqida ta kuma kafirta, saboda ni ina da gamsasshen hujja cewa aqida ta ba ta da kyau, amma kun da ban kafirta ko tun da yanzu ku ba ku gamsu da hujja ba, har yanzu ba ku samu wanda ya yaye muku ya nan da rufe muku idan ku. Wannan shine hujja. Amma an daga ana wa'azi, an yi shekara 10 ana wa'azi, an ci kafirta, bai kamata yanzu a ce an gina kafirtawa ba ko kaza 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 kaza, wannan ba shi ba. Mu kalli abu ta sifa ta ilimi da kuma ina fata an fahimta. Abin da ya kamata ku gane, kasancewar ko ta bamban kai da wani akan aqida kaza, kan fahimta kaza, ba shi kuma ko da kake maka adalci ba. Dan mutuncin ba naka ba ne, ji kake ko ba kai ne kake ɗaukar nauyin tsara su. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Ka ga da yawa me kuke?